Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da ƙungiyar dillalan man fetur suke tasashen cewa fetur ɗin zai sake tashi ya kai 750, wani mai gidan mai shi kuma ya ce bakinsu ya sari ɗanyen bayan gida ta Allah ba tasu ba.
Ina addu'a kada Allah ya sa ma wannan ƙari ya tabbata. In Allah da ba za a ƙara ba. Idan ƙari ya tabbata, gaskiya abin zai ƙara zama kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To a yanzu ma cin abinci sau uku ya riga ya gagaru wasu iyalan, yaya kuma idan hakan ta faru kenan?
Magana ta gaskiya, a wannan lokacin da aka shiga na yanzu, magana cin abinci sau uku ma bata taso ba.
A ɓangaren magidanta maza kuma sun ce dama masara da dawa ne kaɗai suka rage wa malan talaka, to su ma yanzu sai wanda ya shirya, don haka yanzu dole mata na gida su koyi tattali.
Dan abu kaɗan sai ka san yadda za ka yi ka sarrafa shi, mu ƙaƙaro dai hanyoyi da za mu riƙa sarrafa abubuwa yadda zai wadatar da mu a gida.
A hannu guda kuma, gumu ta yi gumu, mutane sun fara yi wa kansu da kansu wa'azi, malamai su huta, wai zunubanmu ne suka yi yawa.
Ya kamata jama'a ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, talaka mu ma muna da laifi, ya kamata mu bi Allah, mu bi dokokin da ya tsara mana.
A hannu guda kuma, an yi zargin wani ɗan gwangwan da kutsa kai har cikin wani banki da daddare ya ɗebo kaya, wai gwangwan ta samu, kuma wai har yana da mai gida a nan nan ƙofar ruwa ma.
Ya zo ya taimaka mu.
To da aka kai shi kotu dai wai sai ya kyarab-kyarab zai yi wa alƙali kuka.
Ni domin Allah ban san komai ba, ɗan gwangwan ne ni, an kawo mun kaya na sai.
Tabɗijan, ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Amma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Litinin ɗin ya tanado domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Wani malamin addinin Musulunci a nan Kano, Malam Hussaini Sa'id Abdullahi, ya ce kamata ya yi malaman makarantun Islamiyyu su dage wajen yi wa ƙasa addu'a zaman lafiya da samun ci gaba a tattalin arzikin ƙasa. Hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta ce ba za ta yarda da rashin zuwan ma'aikata aiki ba ko ɗiban kayan wajen aiki a ɓoye. Shugaban hukumar Dr. Mansur Mudi na Goda ne ya bayyana haka yayin buɗe asibitin yara na Hasiya Bayero da ke ƙaramar hukumar birni. Uwar gidan shugaban ƙasa ta gana da ƙungiyar ƙwallon ƙafar mata ta Najeriya Super Falcons bayan dawowarsu daga buga gasar kofin duniya ta mata da aka yi a Australia da New Zealand. Super Falcons ta fice daga gasar ne a makon da ya gabata bayan doke ta a bugun fanareti da Ingila ta yi a zagaye na 'yan 16. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanku da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun irin mawuyacin halin da karatun al'umma yake ciki, musamman ma na jami'a, dalilin ƙarin kuɗin rijistireshin, su kuma sanatoci suna ta hutun da aka tura musu kuɗaɗe a akawun.
Za mu fara da saƙonmu na farko inda yake cewa, "Salam Baba Suda, ai yanzu jami'a ta fi ƙarfin ɗan talaka, sai dai ɗan wane da wane, domin shi talaka ta cikinsa yake yi." Saƙo daga Abban Hanif. Baba Suda, ai wannan rayuwar sai dai Allah ya gyara, amma talaka yana cikin wani hali. Daga Aisha 'yar mutan Ƙaraye. Abu Zahara kuwa cewa yake, "Allah sarki malam talaka, Karatu sai dai ikon Allah kawai, don Allah gwamnati a cikawa talaka alkawarin da aka yi masa. Allah sarki talaka, gaskiya karatu ya kusa ya fi ƙarfin talaka, Allah dai ya kyauta. Daga Baban Raba Kanwa. Salam Baba Suda, wallahi mu dai mun sha wahala akan karatu, amma kuma tana nema ta tashi a banza saboda kuɗin registration. Sako daga Maman Abi. Shi ko saƙon Inusa Sale Gamadan cewa yake, Baba Suda kenan, dama abin haka yake, ka gama murnar secondary school jami'a ta gagara. Allah dai ya sa mu dace.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda raɗe-raɗi da fargaba suka cika zukatan al'umma dangane da hasashen da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa take yi kan cewa farashin man fetur ɗin zai sake ƙaruwa. Maimakon ₦610 zuwa da 20 ta koma ₦750, wai don saboda ita ma dala ta sake tashi yanzu. Kaji mugun fata. Saboda wai dalar a yanzu ta kai ₦900 har da ɗoriya, ana kuma hasashen cewa wai tafiya take ta yi har yanzu ba tsayawa ta yi ba. Tabɗijan, ka ji mugun fata da jawo wa mutane hali mara daɗi da laɓɓan baki tun ma kafin ya zo a zahiri. To, ko a masu gidan mamma da suke siyarwa mutane wani ya ce, wai bakinsu ya sari ɗanyen bayan gida, ta Allah ba tasu ba, idan Allah ya so ya yarda hasashensu ba zai tabbata ba. Haka ya gaya wa jakada Adam Abubakar inda Allahi cewa a yanzu ma suna siyar da man, amma su da kansu suna tausaya wa mutane.
In Allah da ba za a ƙara ba, saboda wannan ƙarin da aka yi wallahi ya jefa mutane kowa kuma da ka sani a cikin wani mawuyacin hali, ba wanda yake iya komai da kansa. Wallahi abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana ɗauki.
Daidai lokacin da al'umma ke ganin cewa ai ku kaman wani ƙara samun kasuwancin ku ne ƙara wa'annan kuɗaɗe.
Ba wani ƙara samun kasuwanci, yadda aka kasa a can haka za a siyo. Kuma to yanzu daga baki ɗaya ina addu'a ni a ɓangare na a kaina, ina addu'a kada Allah ya sa ma wannan ƙari ya tabbata. To dan ƙari ya tabbata gaskiya abin zai ƙara zama kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya za ka kwatanta yanayin cinikayyar mai a baya tun lokacin kafin a samu wannan ƙarin da kuma daidai wannan lokaci da kuke sayar da mai a yanzu?
Wallahi cinikin ya yi ƙasa sosai, saboda wanda yake siyan mai na 1,000 yanzu ya sha na 1,000 ba zai mai yadda yake so ba. A masu motoci da dama sun ajiye motocinsu, yanzu babura suke hawa, masu babura keke suke hawa, wani kuma wallahi ya kwammace ya taka in dai babu nisa ya tafi a ƙafa. To da izinin Ubangiji wannan magana dai za ta zo ta wuce.
To, a yanzu ma dai cin abinci sau uku ya riga ya gagaru wasu iyalan, to yaya kuma idan hakan ta faru kenan?
Wannan ko manomi ne a ƙauye ba shi da abincin da zai ci yau ci gobe ma a gunsa. Shi ma ya zama kaya yanzu tunda muna da su a ƙauyen nan muna zuwa. Cin abinci sau uku ya zama tashin hankali yanzu. A rana sai ka ga wani ya kwana haka. Akwai sanda na je aka ce in ka ga abinci a gidan nan wani wallahi ba mu akai ba mu da shi. Balle mu nan da muke cikin maraya ƙarfi ya ƙare, ba iya leburanci za ka yi ba. Balle ka samu ɗabu in kana da yaro Allah ya taimake ka mai jin kai ya ɗan san maka. In ya ga rayuwar yadda take a gidan ya zo gidan ya ga yadda yake ya ɗan kawo. To in kuma Allah ya jarrabe ka da wannan yake bai waiwaye ka ba sai kai haƙuri.
Magana ta gaskiya, a wannan lokacin da aka shiga na yanzu, magana cin abinci sau uku ma bata taso ba. Dalili da na farko, wanda yake aikin ma yanzu cin abincin ya gagare shi. Ballantana wanda yake fansho yake tsumaye. Kin ga babu magana.
Kamar sau nawa ake samu ake ci?
Sau ɗaya ne, ko karya safe yanzu ba samu ake ba. In aka samu na daren aka ci shi kenan, sai dai a sha ruwa a haƙura.
To, duba da abin da mazan magidanta suke faɗa yanzu kenan masara da dawar da suka rage wa malan talaka su ma sai wanda ya shirya kenan. Ga abin da wata uwar gida ta faɗawa jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo a kan hakan, wai da masu sun riga sun saba, bare yanzu da dole ta sama tilas su koyi tattalin.
Dama can dama tun ma kafin ma a shiga wannan hali mun san yadda muke duk tafiyar da abubuwan mu a hankali, kuma an ce necessity is the mother of invention. Wani sa'in dan abu kaɗan sai ka san yadda za ka yi ka sarrafa shi, mu ƙaƙaro dai hanyoyi da za mu riƙa sarrafa abubuwa yadda zai wadatar da mu a gida. Allah ya kawo mana ƙarshen sa, kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya taimaka mazaje da suke taimakawa gidajensu.
To a ɓangare guda kuma gumun fata yi gumu, domin al'umma da kansu ne suka gano cewa akwai tarin zunubai da yawa, har ma suka fara yi wa kansu da kansu wa'azi wai malamai su huta, zunubanmu ne suka yi yawa.
Ya kamata jama'a ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, talaka mu ma muna da laifi, ya kamata mu bi Allah, mu bi dokokin da ya tsara mana.
Bayan Allah mun manta hukuncin da Allah yake akan sabo da mutane suke yi, hakan kuma sai ya jawo rayuwa ta taɓarɓare, komai ya riga da ya lallace. Saboda haka a taƙaice dai kiran da za mu yi a nan gun shine bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da juna, tsakaninmu da abokanai wanda ake tare, sannan kuma mu gane cewar da ake cewa gyara gyara gyara, ba mala'iku ne sako su gyara a cikin rayuwarmu ba, mu ɗin nan dai mu ne. Shi da Allah abin da ya sani kan cewar duk wanda ya mai kyau zai ga da kyau, kuma Allah yana madakata. Saboda haka al'umma idan muka gyara mu'amalar mu, muka gyara halayen mu, to Ubangiji a shirye yake da ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwar mu.
To wai dan ma kanan ce ana cin arzikin ƙaunar manzan Allah da manyan bayin Allah da ƙananan yara. Amma a wasu jihohin abin fa ya zarta hakan, haka suka gaya wa jakada Adam Abubakar Indallahi lokacin da ya kira wayar salula.
Abinci ma yanzu ya yi tsada, ya fi ko ina tsada a Plateau State. Ko Abuja in ka je za ka samu sauƙin rayuwa fiye da Plateau State.
Don wasu ma abin da za su ci wahala yake ba su. Haka gari ma komai ya yi tsada. In dai na abinci ne, babu abin da ba a ƙara mai kuɗi ba. A hakan ma still ci gaba da ƙara mishi kuɗin ake yi. Don gara ma wasu garuruwan da ake irin masu kuɗin su suna irin tattaimaka musu, suna taimakekeniya da juna, su nasu ma da sauƙin wahala a kan nan. Don gaskiya a nan ana shan wahala sosai sosai, ba irin sauran garuruwa da suke jin daɗi ana tattaimaka musu ba, saboda su tsananin rayuwar ma za ta zo musu da sauƙi. Amma nan kan gaskiya ba a yi, don ana shan wahala sosai a garin nan. Muna roƙo gwamnati ta duba irin gaskiya irin wahalhalun da jama'a suke sha yanzu. Don gaskiya al'umma suna shan wahala sosai sosai. Don talaka na cikin wani hali ba ɗan kaɗan ba. Don gaskiya a garin Jos ana shan wahala sosai sosai, sai dai kawai Allah. Don haka muna roƙo da gwamnati ta ji tausayin mu, ta duba halin da muke ciki.
To mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum ɗin nan dai Kwamarad Bello Basi Fagge ya ce, tsare-tsaren gwamnatin Najeriya ne akan gaba wajen taimakawa haifar da hakan.
Kewayawa suke ta bayan fage sai su karya darajar naira, sai kuma su dawo su ce ai dala ake da buƙata domin a je a siyo wannan man fetur din, saboda haka yanzu dole akwai kuɗi da talaka zai ƙara biya da sunan tallafi. Kuma alamu sun nuna suna jin daɗin wannan tsari fiye da yadda baka zato. Shi sa duk wanda yake cikin gwamnati, wala gwamna wala ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata, bakin su ya haɗu kaf suka goya gwamnatin Tinubu baya akan wannan tsarin, suna jin daɗin sa saboda ba wanda ba a cika wa aljihunsa da kuɗaɗe ba, kuma babu wanda ɗansa yake cikin wannan wahalar ko shi kansa yake cikin wannan wahalar, babu ruwansu da talaka. Duk sanda suka so su ƙara talakan Najeriya farashin man fetur, za su koma ta bayan fage su karya darajar naira, kuma ba ran da za su daina karya darajar naira.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nakun yanzu za mu fara da na Facebook tare da jakada Tijjana da Mababan Amna.
Aiko zan fara ne da saƙon Nura Umar, ya ce to mu da 'yan Najeriya sai dai mu ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo wa al'ummar Najeriya sauƙi, amma muna cikin wani hali wallahi. Hamisu Bala Hamisi Garko ya ce ya mu al'ummar musulmi, hakika rayuwar al'umma za ta ƙara shiga kunci inda hakan ya faru, amma kan ba zai sa al'umma su ki rayuwa ba, domin duk abin da za a yi a ƙasar nan wanda al'umma za su shiga cikin wani yanayi an riga an yi shi. A saƙon Samman Abdullahi Fanshekara. Baban gida Bangis dan Maliki kuwa inda ya ce Asalam Baba Suda, gaskiya kamata a dinga tausayawa talakan ƙasata domin muna cikin wani hali, duk wata masifa akan talaka take karewa, ya Allah mu tuba. Wannan wace irin rayuwa muke ciki? Shugabannin ƙasa ku tausayawa talaka. Allah mun tuba ka yafe mana. Sako daga Umar Alhassan Sumaila. A saƙon Awal Ma'aruf ya ce babu wani hali da za a shiga bayan wanda ake ciki, sai dai mai fatan Allah ya sa mu dace. Saratu Lawan Mu'az ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ka kawo jama'ar ka ɗauki don fiye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amina Ibrahim ta ce subhanallah, Allah yana ji kuma yana gani, amma wannan wahalar ta yi yawa, duka ko ta ina shansa muke yi, Allah ka dafa mana. Allah ka kawo mana ɗauki, in ji Binta Abubakar. Musa ɗan Mama Wudile ce, Hausawa na cewa taro kyau take ba ta ƙarko, komai farko shi zai yi ƙarshen sa, abin duniya mai ƙarewa ne, idan so suke saga talakawa a wahala, Allah ka kawo mana mafita. To Baba Suda, gare ka.
To madalla da aikin TJ, za kuma mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani ɗan gwangwan ne aka yi zargin ya kutsa kai har cikin wani banki na micro da ke garin Ciromawa a ƙaramar hukumar Kura da daddare. Ya kuma ɗebo kayan bankin har na ƙimar kuɗi ₦150,000, ciki har da TV plasma, wai gwangwan ta samu. To, amma fa sai dai bayan an kai shi kotun majistirit ta Kura ƙarƙashin Chief Magistrate Aminu Usman Fage, an karanta masa tuhumar sai ya ce shi fa bai je bankin ba. Kawai dai yana sana'ar gwangwan ɗin ne aka kawo masa kayan ya siya. Kuma bai san wanda ya kawo masa ɗin ba, hasali ma shi cirani ne ya kawo shi Kano daga nan jihar Jigawa, ƙauyen Kanya, ƙaramar hukumar Ɓaɓura. Har ma kuma da tambayoyin suka yi mar yawa sai kawai ya kyarab-kyarab zai kuka, wai yaya zai yi, bai san hawa ba bai san sauka ba, za a kai shi kurkuku kuma gashi daga danginsa na can Ɓaɓuran jihar Jigawan, har ma wani mai gidansa da ke nan nan ƙofar ruwa babu wanda ya san me ake ciki.
Ni domin Allah ban san komai ba, dan gwangwane ni, an kawo mun kaya na siya, zuma na siya, iya abin da na sani kenan. Aliyu Magaji. Ina kira ga ya zo ya taimaka mu kotun Kura.
To alƙalin kotun dai ya buƙaci mai gabatar da ƙara ya karɓi lambar wayar magabatan nasa na can jihar Jigawan don sanar da su halin da yake ciki kafin ranar 24 ga watan da muke ciki na Agusta a dawo da shi daga gidan gyaran hali. Sai mu ce ala kyauta amin. Za mu je wajen Bakori mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da cewa farashin shinkafa zai yi tashin da bai taɓa yi ba a cikin shekaru 12 na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Farashin kayan abinci a duniya kamar su shinkafa da mai zai tashi da bai taɓa yi ba a cikin shekaru 12. Wannan na shi wani rahoto da Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a wannan wata na Agusta, wanda ta ce hakan ya biyo bayan ficewar Rasha ne daga yarjejeniyar fitar da abinci da aka cimma tsakaninta da Ukraine ta ruwa. Wannan labari na ta yawo a shafukan sada zumunta da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da wanne za mu ji, da abubuwan da suke ta faruwa na tashin hankali a ƙasar nan koko da ƙarin abincin da ake ta mana? Allah ya kawo sauƙi, talaka bawan Allah, ya Allah ka lura da mu. Wasu kuma suna cewa wai ina manyanmu, ku ya kamata a ce kuna sa baki abubuwa na saukowa don kowa ya ji daɗi, amma kuna gani abubuwa na ƙaruwa kun ja baki kun yi shiru saboda ku babu ku a ciki. Labarinmu na gaba shine hotuna da bidiyon yarinyar biloniyan nan Indimi da ta yi aure yake ta yawo a shafukan sada zumunta. Diyar shahararren mai kuɗin nan Muhammad Indimi, wato dai Maryam, ta yi aure a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Hotunan bikinta da angonta ɗan ƙasar Turkiyya, Yakub Gundogdu, yana ta yawo a shafukan sada zumunta da irin kuɗaɗen da aka kashe a lokacin hidimar bikin. Mutane da dama sun taya amaryan murna, inda wasu suke cewa gaskiya sun yi matuƙar dace da junansu. Kyau ya haɗu da kyau, muna jira mu ga irin 'ya'yan da za a haifo.
Wasu kuma suna cewa kamata yayi a ce kuna sirkawa, yanda yake biloniyan nan ke ma babanki biloniya, duk da ke ma kin zama biloniyan, ya kamata a ce sai ki nemi wani wanda shi kuma ba attajiri ba, sai a haɗa kun ga an yi sirki, amma wannan abu ai yayi yawa. Allah dai ya sanya alkhairi. Sai dai a gefe guda kuma an hango hoton ɗan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, wato dai Bello El Rufa'i, da ya auri mata ta biyu mai suna Aisha Habibu Shu'aibu. Sai dai ana ta cece ku ce akan cewa mahaifinsa wato Malam Nasir El Rufa'i bai halarci wajen ɗaurin auren ba, wanda gwamnan jihar Kaduna na yanzu shine ya zama waliyin angon. Sai dai bayanai sun nuna cewa mahaifin ango Malam Nasir El Rufa'i baya nan, yayi tafiya zuwa ƙasar waje. Shi ma dai wannan hotuna suna ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane suna tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, da a ce dan talaka ne zai aure da yanzu kun ji hidima, a ce anko wancan, a ce anko wannan, amma wannan tsit, sai dai kawai in an yi kuga hotuna sun fita. Allah ya kyauta. Wasu kuma suna cewa wai a wannan marran da ake ciki amma 'ya'yan manya kaɗai za ka rinka ganin hotunansu suna yawo, su kaɗai ne ba sa jin gari, sai aure aure suke, kuma sun tashi junansu suke aura ba sa sarkawa. Ya kamata dai a dube mu. Labarinmu na ƙarshe shi ma dai na wani matashi ne da ya soke aurensa da budurwarsa saboda ta buƙaci sai an yi biki na kece raini. Matashin ya ce ya fasa auren budurwarsa wacce ta haƙiƙance sai sun yi biki na gani na faɗa irin wanda take gani a shafukan sada zumunta. Budurwar wacce zai aura ta faɗa masa cewa tana son su yi bikin kece raini wanda za su kashe aƙalla miliyan 17. Sai dai bayan ta faɗa wa saurayin sai ya rabu da budurwar, sannan kuma ya koma ƙasarsa ta Singapore, inda ya ce yana da hanyoyi da dama da zai iya juya wannan miliyan 17 ɗin kuma ya ga amfanin su, amma ba zai ɗauka ya kashe su a biki ba duk da yana da su. Shi ma dai wannan abu na ta yawo a shafukan sada zumunta daban-daban, mutane suna tofa albarkacin bakin su akai suna cewa lallai wannan yarinya, amma me ke damin ki, ina iyayenki da ba za su iya baki shawara ba, ki ga samu ki ga rashi kuma har ki tsaya kina kallo, to Allah ya kyauta, daman ba auren ne a gaban ki ba, so kike kawai ki sharholiya. Wasu kuma suna cewa to Allah ya kyauta, daman wannan bata dace da kai ba, sai ka je ka samu daidai kai, ita abin da take hangowa daban. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.